Malam, akwai wani zindiki sunansa Masussuka, ya fito yana ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai yana cewa wai Alƙur'ani ne kaɗai aka saukar. Malam, wani sharhi za ka yi mana game da wannan muguwar aƙida kafira azzalima wadda ta laɓe a jikin musulunci saboda ta dangantu da Alƙur'ani, amma kuma ta ƙaryata rabin musulunci? Wadda wannan, malam, na san a sharhin ka za mu zo kan duk yadda ka kai ga yadda da Alƙur'aninka, ba yadda za a yi musuluncin ka ya tabbatar matuƙar baka tabbatar da maganganun Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma malam, wannan abin yana ban takaici a ƙasar nan, har ana iya samun wasu tsiraru wawaye daga cikinmu wasu na fahimtar wannan addinin. Kuma abun haushi da sharhi da nake so ne ma irin waɗannan da suke yadda da wannan mutumin. Malam, kai wani irin wawa ne da har zai sa mutum ya kawar da hadisan Annabi, shi ya zauna a kujera yana gaya ma Alƙur'ani, yana maka fassara da fassaran shi, kuma ka yarda da shi, ka ce wai a billahi a cire hadisan? Wani zindiki wanda yake ɗan ƙarshen zamani kutala, wai shi ne zai zo yana fassara maka Alƙur'ani kuma ka yarda? Malam, muna so a mana sharhi akan wannan muguwar aƙida, mutane su santa kuma su nisance ta.
Na'am. Abu na farko, yan uwa musulmi, ita aqida ta yan Kala Kato, wanda aka fi sani da yan Tatsi ne. Wasu suna danganta su, ake ce musu Qur'aniyun, duk da malamai suka ce bai dace ba. Sai da ce shaidaniyun, yan Tatsi ne, yan Kala Kato masu karyan bin Alqur'ani zalla.
Ƙwarai kuwa.
To wannan akida ce batila, dalala, murtadda, ka gane ba, mardudatu. Akida ce wanda batacciya, sannan kuma mai batarwa, abun mayarwa. Duk wanda ya bauta wa Allah a bisa wannan akida, Allah ba zai karɓa ba. Me yasa? Saboda ba su da magabaci ko guda ɗaya. Idan muka duba daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yanzu, muna da karni wajen guda 15. Idan aka ce karni shine shekara 100, 100, 100, 100. To a cikin karni na farko na hijiran Annabi babu mai wannan akida. Karni na biyu na sahabbai babu, na tabi'ai babu, atba'uhum babu. Haka in ka zo malaman salafus salih babu mai wannan akida. To ina suka samu magabaci? Ka gane ba?
Ɓata ce.
Yawwa, don haka wayannan akida ba su da magabaci, tun daga nan sun bata. Kuma akida ce batacciya wanda take batar da mutane. Sai mu zo kan jahilai waɗanda suke Yawwa.
A'a malam, mu dan dakata. Zan so kai mana sharhi akan zai ma iyo a yi musulunci ba hadisi?
Gaskiya ba zai yi ba. Dalili na shine hadisi wahayi ne, kamar yadda Qur'ani yake wahayi. Ka san mutane jahilai ne, idan aka ce hadisi wahayi sai su ce ya aka yi hadisi ya zama wahayi, wani mala'ika ya saukar, yaushe aka saukar? To zan ma mutane bayani a taƙaice yadda kowa zai gane me ake nufi da alwahayu. A Larabci da aka ce alwahayu shine ilam, a sanar da kai wani abu wanda baka sani ba. Ka gane magana? A Qur'ani Allah ya bamu misali wahayi. Akwai wahayi da ake turo da mala'ika kai tsaye ya saukar wato da wahayi. Akwai wahayi da kuma Allah yake wa mutum ilhama. Ka gane magana? Akwai kuma wahayi wanda Allah ma yake wa annabawa, akwai wanda kuma waɗanda ma ba annabawa ba, duka akwai a cikin Qur'ani. Misali, Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, an yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, amma ba mala'ika ka turo ba fa, ilhama ce.
Ilhama ce.
Ka gane? Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahali, ubangijinka yayi wahayi zuwa ga kudan zuma. Kaga wannan ma ba mala'ika aka turo ba.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa idan karanta Allah yake cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasula. Allah bai magana da mutum sai dai ta bayan shamaki ko kuma menene, ko kuma ya turo da manzo, fa yuhiya bi iznihi ma yasha. To idan mutum ya karanta zai fahimci cewa sai wahayi tana da faɗi. Haka nan akwai wahayi ar-ru'ya as-sadiqa, mutum ya ga abu a mafarki. Misali, Annabi Ibrahim sanda ya ga cewa yana yanka ɗansa, da ya gaya masa menene, yace inni azbahuka fanzur ma za tara, yace qala ya abati fa'al ma tu'mar. Ka gani? A ƙarshe Allah ya ce mishi qad saddaqta ru'ya. An ce wa Annabi Ibrahim mafarkin da kai gaskiya ne. Haka Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. To kaga mafarkin annabawa gaskiya ne. To duk abin da zai fito a bakin Annabi, sawa'un mala'ika aka turo masa, wahayi aka masa, to wannan ana kiransa wahayi. Shi yasa Allah yake cewa wama yantiqu anil hawa, Annabi bai magana a bisa son zuciya da son rai. Duk abin da yake fitowa, shi yasa Allah yake cewa in huwa wahayun yuha, ai ma huwa, kai duk abin da yake fita ba komai ba ne face wahayi.
illa
To ya za yi Annabi yayi magana kuma ka ce ba wahayi ba?
Ga Qur'anin kuma yana nuna musu annabin zai yi bayani.
Zai yi bayani ƙwarai da gaske.
Abin da ya faɗa, Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu.
To kaga yanzu atakum tana da fassara biyu. Tana iya zama ana wa ma atakum, abinda Annabi ya baku.
Ku karɓa. Tana zo kuma abin da annabi ya zo muku da shi. Ka je ka duba tafsiran malamai. To sawa'un annabi ya baku ya faɗa na magana ne ko na aiki ko kyauta ko sadaka, sai ku karɓe ta, ku riƙe ta hannu bibbiyu.
Wannan shine addini.
Kaga bayanin nauyin bayanin Qur'ani yana hannun waye? Annabi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi.
Bayyana linnasi.
An saukar maka da azzikir dan kama mutane ka bayyana wa mutane.
Wato malam, nan ne fa nake bayani a Ya za a yi musu suka yi ajiye annabi, shi ya zo yana muku fasara?
Ta ai shi ne.
Bayan Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, wa zai yi bayani a mutane?
Dan ka bayyana shi ga mutane.
Annabi. Sai masu suka ajiye maganganun annabin, ya ce wai ƙarya ne. Sai ya zo yana kawo nashi, shi kuma wani zindiki akan kujera, wai yana fasara Alƙur'ani. Dariya nake ci.
To ai malam, akwai wani ɗan kala kato da na masa tambaya da nace to yanzu idan wani ya ce sama fara ce, wani ya ce sama blue ne, nace wace ce gaskiya? Idan ka ce sama fara ce, muna bukatan bayani. Idan ka ce sama blue ne, muna bukatan bayani.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane? Don kawai in ka ce kaza bai yi ba, dole sai ka yi bayani. Nace to haka annabi da aka ce an baka Qur'ani dan ka bayyana shi ga mutane, to dole mana bayani ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake alwala, ya ake duk. Allah ya bashi nauyin haka.
Annabi ne zai
Kamar shugaban ƙasa ne ya bada sako, ya ce a kai wa talakawa, a musu bayani, su cike wannan takarda, su cike wannan form.
Malam, bari in ƙaro mana wata aya ma. Bari in ƙaro mana aya malam.
Dole sai sun cike ta, an musu bayani.
Allah ya ce Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Hasanatu.
fi hasana. Kwarai da gaske.
Game da annabi ba a kwaikwaye shi, Allah ya ce kyakkyawan kwaikwayo ya zama wajibi akan
To ka gani. Kwarai da gaske. To ni dai a taƙaice malam,
To dan Allah, in mutum ya cire hadisai, ina ma ya ga annabin tukun bare ya iya kwaikwayon kyakkyawan kwaikwayon shi?
Wato ba idan ka lura ba malam.
Wato ko malam, ni na yadda cewa duk wanda ya yarda da wannan aƙidan muguwar ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da shi. Don malam, kai ta ya za a yi maka yadda?
Malam, bari ga maka wani abu.
Ta yaya? How?
A malamai suka ce duk wata firka dalala, duk wata wato tawaga batattu, suna zuwa wa musulmai ne da wani abin da zai kama hankalinsu ko za su amince. Bari in baka misali. Yanzu yan ɗarikan Tijjaniya sai suka fake da son annabi. Wani musulmi zai fi son annabi?
Haka ne. Babu.
Sai su kawo biɗa. Yan Shi'a sai sun fake da son ahlul baiti. Wa zai ki ahlul baiti?
Babu.
Sai suka kawo biɗa. Yan Tatsine sai suka fake da riko da Alqur'ani zalla. Wa zai ki Alqur'ani?
Babu.
Ai Qur'ani shine al'umda, shine al-asl, al-masdarul awwal kafin hadisi.
Wala malam, haka ne, sukan fake a jikin wani abu na gaskiya.
To yawwa, sai su riƙe, sai su haɗa da ƙarya.
Sai su haɗa ƙaryarsu na su ɓatar da kai, su ainihin fitar da kai a addini.
Ka gani? To haka shi yasa suke, ka duba duk wata firka batacce za su zo da wani mai kyau, sai su haɗa da mara kyau don su rudar da mutane. Sannan su yan Kala Kato suna kama da Murji'a da Khawarij ta wani ɓangare, saboda suna zo da akidu irin tasu.
Na malam, akwai na ga kira da kake so ka yi ma mabiya masussuka, ma'ana 'yan ƙalaƙatu ko mu ce 'yan tatsine, duk wannan.